Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 74.
Ku taimaka min, zan mutu. Wayyo Allah na, wayyo Ammi, na shiga uku, marata na min ciwo, zan mutu.
Bata kai aya ba ta ji an buga mata wani abu akan cikin, wanda ya sa ta sakin ƙara azaba, siririn jini na kuma bin ƙafafunta. Hisham ya waiga a galaɓaice yana duban Anisa, ga jini da ke bin ƙafafunta. Cikin wani irin yanayi yake furta, "No, no please, ban da ɗana, tana da ciki, don Allah ku ƙyale ta ta tafi, kar ku kashe min ɗana, kar ku kashe ɗana da ke ciki, ku tausaya mana."
Wata murya suka jiyo tana faɗin, da kun tana haka a lokacin da kuka kashe nawa ɗan. Zuciyar Sham ta yi wani irin tsinkewa, a hankali ya furta, "Darin." Darin ta ci gaba da turo wheelchair ɗin da take zaune a kai har ta ƙaraso inda Hisham ke kwance kamar wanda ya paralyze. Jikin Anisa ya ɗauki rawa daga nan inda take kwance shame-shame. Ta soma ƙoƙarin ja da baya cikin tsananin tsoro, tana cije leɓenta saboda azaba. Har lokacin jikinta karkarwa yake kamar wacce ta ga fatalwa. Darin ta dube ta sai kuma ta sheƙe da dariya. Ina za ki je, Anisa? Tsoro kike kin ga fatalwa? Kun zata kun kashe Darin ko? Kun zata Darin ta tafi ba za ta dawo ba ko? Saboda kun cika marasa kunya har da zuwa ku auri juna. Sai ta kuma darawa. Amma kun yi kyau tare, ku biyun kun dace da juna. Cikin jin jiki Anisa ke tamke ido tana girgiza kai, lokaci guda take furta, don girman Allah ki yi haƙuri Darin. Wallahi ba abin da kike tunani ba ne. Ban aure Hisham don ina son kasancewa da shi ba. Wallahi shashantar da ni yayi. Ya ci amana ta kamar yadda ya ci amanaki. Na amince da aurensa ne don na kawo ƙarshen yaudararsa da fuska biyunsa. Cikin da kika gani a jikina ma wallahi fyaɗe ya min, ba da son raina ba ne.
Bata kai aya ba ta ji saukan mari mai ji da lafiya a fuskarta, wanda ya ƙara haɗa mata jini da majina. Darin ta ci gaba da huci tana duban Anisa.
Sa'ar ki ɗaya Anisa, ni mace ce da bata yarda a ci zarafin kowace mace ta hanyar fyaɗe ba. Saboda na yarda babu macen da ta cancanci a ci zarafinta ta hanyar fyaɗe ko mummunan halinta. Ba don haka ba, da waɗannan ƙartan zan sa su yi ta sukuwa a kanki, har sai tsinannen da ke cikinki ya fita. Amma da nau'ikan azaba sai na cire shi kafin Haidar ya iso nan.
Darin ta kuma buɗe murya ta ce,
"Kelly!"
Take wannan ƙaton ya ƙaraso gabanta yana risinawa. Nan ta bashi umarni da ya zana Anisa da murɗaɗɗiyar bulaliyar da ke hannunsa. Kankace mai Kelly ya shiga naɗe bulala da ke hannunsa, ya shiga zuga Anisa tana sakin ƙara don ko motsa ma ba ta iya yi. Hisham ya zaro ido waje daga nan inda yake karɓar nasa hukuncin. Cikin tsananin rawar murya Hisham ke faɗin,
"Please, don't Daddy, kar ki kashe min ɗa. Anisa tana ɗauke da cikina, tana ɗauke da cikin wata 3. Ina son cikin nan fiye da komai a duniya Darin. Ki kashe ni idan kina so. Ni na miki laifi, amma don Allah ki tausaya wa jaririna. A bar shi ya rayu, please. Ki ji tausayin jaririn da ke ciki wanda bai da haƙƙi."
Wata kafara dariya Darin ta kece da shi tana duban Hisham. Da gaske? Ban iso kanka ba cikakken ɗan iska.
Ni za ka kalla ka ce in ji tausayin jaririnka? Ni ka ji tausayin na jaririn ne Hisham?
Ta kuma kecewa da dariya kafin ta ci gaba.
Wai ni kake cewa in tausaya jaririn da bai da haƙƙi? Ka mance lokacin da kai da wannan ƙaramar doluwa kuka murƙushe nawa jaririn da tayoyin mota? Ka gaya min Hisham, nawa jaririn shi haƙƙin uban wa ya ci a cikinku?
Ta ci gaba da jinjina kai tana dubansa.
Gwara ma wannan shegen da ke cikinta, iyayensa tsinannu ne azzalumai, wataƙila zunubinku ne ya shafe shi. Amma ni na jaririn fa, cikin innocent Haidar ne Hisham. Haidar shine uban jaririna, mutumin da ka tarwatsa masa rayuwa, ka yi destroying ɗinsa from the root. Uban cikina is innocent. Shi aka zalunta a cikin gaba ɗaya labarin nan.
Ta ci gaba da jinjina kai tana duban Hisham.
Kamar yadda zan ƙaraci rayuwata akan wheelchair saboda murƙushe min ƙafafu da kuka yi da mota. Kamar haka zan tabbatar da ka zama paralyzed for the rest of your miserable life Hisham. Kamar yadda kuka kashe ɗana da Haidar yana watanni 3 kacal a ciki. Kamar haka zan kashe wannan cikin naku mai watanni 3 a ciki. Haidar zai ƙara sunan Hisham. Za ka buɗe baki ka sanar da shi komai. Ina nufin komai. Duk abubuwan da kai masa a rayuwa. Duk shiga rayuwarsa da kai. Duk tarwatsa masa rayuwa da kai.
Za ka buɗe bakinka ka karanto zunubanka a gaban Haidar. Ko ɗaya ba za ka bari ba, sai ka faɗa tiryan tiryan. Ta ƙarashe tana mai kiran ɗaya gardin, ta ce ya sake saka Hisham igiyoyin shokin. Cikin zuba hawaye take duban Haja. Da kyar ta fita, don Allah Haja ki ce min bai kai kansa wajen 'yar ta'addan nan ba kamar yadda suka nema. Ta rintse idon ta, hawaye na gangarowa.
Yau auren mu yake cika watanni 3 cif a karo na biyu. Hajja, don Allah ki ce min zai dawo gare ni. Ki ce min ba auren wata 3 muka sake yi ba. Ya min alƙawarin wannan karan aure muka yi na har abada. Don Allah ki ce zai dawo gare ni. Idan na rasa shi ni ma mutuwa zan yi, Hajja.
Ta ƙara shi tana dafe ƙirjinta tana kuma rintsa idonta da ke zubar da hawaye. Hajiya tana ƙoƙarin nata mai da hawayen, ta jijjiga Ummul tana faɗin, ki daina maganganu irin haka Ummul. Babu abin da zai samu Haidar. Ba abin da zai same su gaba ɗaya da izinin Allah. Haidar zai dawo gare ki. Babu zancen auren wata 3 a tsakaninku. Za ku yi rayuwa mai tsawo tare, insha Allah. Kin ji ko? Ki ci gaba da ambaton Allah, kin ji? Da sannu zai kawo miki sauƙi a cikin al'amarin. Ta ƙara shi hawayen da take ƙoƙarin dannewa na zubo mata ita ma. Momi da Anta Ashe ma an rasa mai ba wani haƙuri. Hilal na tsakiyarsu ya rungume su dukansu su biyun. Shi ma hawayen yake don ya kasa jurewa. Anta Ashe ko faɗi take,
ina yawan kiran Anisa shashasha, kun sani? Amma lokacin da aka yi aurenta sanda za su tafi South Africa, kun san me ta ce min da muka keɓe a ɗaki? Ce min ta yi, "Ammi, ki yafe min. Na san na saka ki baƙin ciki da dama saboda shashanci na."
Ashe ta ci gaba da hawaye tana jinjina kai.
Sai ta ce min, "I will make it up to you, Ammi. Za ki alfahari da ni. Ammi, ina son ki. Ki ce ma Abba ya yafe min. Kuma ki ce ma Hilal ina son shi. And thank him for me for always having my back."
Ta ƙarashe cikin kuka yayin da Hilal ma ya matse hawayen da suka gangaro masa. Momi kan bata iya cewa komai ba, sai hawayen da ke ci gaba da gangaro mata. Tana tuna ran da ya dage sai an bashi matarsa da ɗansa sun tafi. Ta tuna irin drama da aka yi kafin ta amince ya ɗauki iyalinsa su tafi. Ta tuna sai da ta aje masa mata na tsawon watanni 3 kafin ta bashi matarsa. Ta tuna sanda ya shigo ya mata sallama da kalamansa na soyayya a gare ta. Ta tuna yadda ya ta bata haƙuri yana faɗin ba zai tafi ba sai ta daina fushi da shi, kuma sai ta saka masa albarka. Sai ta rintsa ido, hawaye masu tsananin zafi suka gangaro mata. Addu'ata tana tare da kai a koda yaushe ɗana. Allah ba zai ba su dama a kanka ba. Ta ƙarashe cikin rawan murya irin ta mai kuka. Dadi ko yana daga waje bakin falo shi da Alhaji Gimba, inda Alhaji Gimba ke ta ƙoƙarin kwantarwa da abokin nasa hankali. Duk ƙarfin hali na Dadi sai ga hawa yana gangarowa daga idonsa. Ya kuma ɗagowa yana duban Alhaji Gimba. Cikin zuba hawaye Dadi ya ci gaba.
Gimba, yara na guda biyu wanda na gaza a gare su tun suna yara, ko in ce tun suna ciki ba su zo duniya ba. Waɗanda Allah ya bani su cikin tausayi da jin ƙansa da kuma rahamarsa. Amma sai na yi masa butulci, ban nuna godiya a gare shi ba. Guda ɗaya na sheganta shi da harshe na, na kore shi tun yana ciki. Ya girma babu mahaifi. Guda ɗayan kuma ya girma a gabana, amma ban yi appreciating ɗinsa ba. Ya girma kamar babu mahaifi, saboda wofintar da shi da ne akan idona. Yau gashi dukkansu su biyun suna hannun ɓarayin daji, Gimba. Su biyun sun yi abota tun ba su san su ɗin ‘yan uwa ba ne. Amma abotar ta koma ƙiyayya a lokacin da ya kamata su fi son junansu. Gimba, ina jin kamar ni na haifar da conflict ɗin da ke tsakanin yarana biyu. I failed them both. And now, ban sani ba, ko dai na sake ganin su ko kuma ba zan sake ganin su ba. Gimba, kana ganin har yanzu Ubangiji na hukunta ne yake akan laifukana na baya?
Ya ƙara shi yana girgiza cikin zubar hawaye. Alhaji Gimba ya girgiza kai. Kar kai magana irin haka abokina. Duk abin da Ubangiji ya yi daidai ne. Ba a saka ayar tambaya. Tsarki ya tabbata a gare shi mai mulkin sammai da ƙasai, mai juya al'amura yadda yake so. Idan ya so ya mana rahama, idan ya so ya azabtar da mu, duka ikon nashi ne akan halittunsa. Sannan duk halin da muka tsinci kanmu a ciki, rahamarsa ce. Ya ɗan numfasa kafin ya ci gaba. Ka daina dawo da kurakuran da kai a baya kana azabtar da kanka da su. Mu dukkanmu ‘yan adam ne, kuma masu kuskure. Sannan mafiya kyawun masu kuskure a cikinmu su ne masu tuba. Wanda muka yi tuba na gaskiya domin sa ya sani, sannan shi ɗin mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Ya ɗan dafa hannun Dadi. Tabbas idan mun yi imani zai jarabce mu. Kai haƙuri abokina, kai tawakkali, ka saka a ranka wannan jarabawa ce daga Allah. Mu yi addu'a Allah ya kuɓutar da su, ya da mana da su lafiya. Dadi ya amsa da amin yana mai waga ko zai ga Sadis, amma bai gan shi a nan wajen ba.
Alhaji Gimba ya gyara zama ya ce, kuma Haidar kawai suke nema ya kai kansa? Sannan me yasa ba a gaggawa sanar da jami'an tsaro ba don a samu a shawo kan matsalar da wuri? Dadi ya saurin girgiza kai. A'a Gimba, rayuwar yarana tana cikin haɗari ne. Kaga ita Anisa ma cewa suka juna biyu gare ta. Kaga dole a bisa yadda suke buƙata. Ka san yadda waɗannan azzaluman mutanen suke gudanar da al'amuransu, san babu Allah a ransu, Gimba. Yanzu mistake kaɗan za su iya hallaka min yara gaba ɗaya. Wataƙila idan Haidar ya je su nemi ransom mai tsoka. Ni ko rayuwata suka nema ba kamfanina da abin da na mallaka ba, zan ba su don su sako min yaran nan, Gimba. Alhaji Gimba ya tsare Dadi cike da tausayawa. Sai yake tuna lokutan baya da Dadi ke cewa kamfaninsa ya fiye masa Haidar. Yau gashi yana cewa zai sadaukar da komai nasa don ya ceci Haidar, ciki har da rayuwarsa. Ya ɗan numfasa sai kuma ya ce, amma akwai alamar tambaya a nan, abokina. Me yasa za su buƙaci Haidar? Me yasa za su ce kai kansa? Me yasa kai tsaye ba su nemi ransom ba? I'm sorry to say this. Amma anya abokina ba za a duba maganar Haidar ba? Ba na son na saka maka zargi ko shakku akan ɗanka, musamman da yake ba ku jima da kasancewa da juna ba. Amma Dadi ya saurin dakatar da Alhaji Gimba yana girgiza kai. Haba Gimba, kar ka ce kai ma ka yarda da shirman Haidar. Haidar kawai zafin kishi ne ke ɗawainiya da shi, amma ɗan uwansa baya nufinsa da komai face alkhairi. Masu garkuwa su suka sace su. Ka san mutanen nan da salo salon yaudara. Kar ka mance sukan sace mutum su nemi kuɗin fansa, wanda ya kai kuɗin masu yi garkuwa da shi. Sai ya ɗan yi shiru kamar ya tuna wani abu. Haidar shine in charge na sabon kwangilar titin da muke a jihar Legas. Ka san kamfaninnika da dama sun nemi kwangilar ba su samu ba. Kana ga garkuwa da aka yi da yaran nan ba ta da alaƙa da wannan kwangilar? Tun da gashi ba su nemi ransom ba sai Haidar? Alhaji Gimba ya shiru sai kuma ya jinjina kai kaɗan. Everything is possible here. Amma kai tsaye ba za mu yi saurin yanke hukunci ba. Sai dai dole mu saka abin da kace into consideration. Allah dai ya bayyana mana su cikin aminci. Dadi ya amsa da amin yana jinjina kai. Kutsawa yake cikin dajin. Ya yi tafiya da bata da wani nisa daga bakin kwalta, kasancewar ba daji ba ne sosai. Hakan yasa Sadis bai sha wahalar samun layin Haidar ɗin ba. A bakin kwalta Haidar ya bar motarsa ya sauka ya fara tafiyar kafa. Nan yake sanar da Sadis ya kunna tablet ɗin da suka yi connecting spy camera ɗin da ke button ɗin wuyan riga Haidar. Akwai app da suka yi installing a cikin tablet ɗin, yadda kowa zai ga live streaming abin da ke faruwa. Spy camera ɗin da ke jikin button ɗin wuyan riga Haidar za ta dinga naɗe komai yadda su kuma za su gani a cikin tablet ɗin. Lokaci guda Sadis ke faɗin an gama. Dadi yana gefe nan cikin falo yana amsa waya bayan Alhaji Gimba ya fice zuwa majalisinsu zai sanar don a taya su da addu'a. Ga security ya kuma zama very tight a gidan, har lokacin su Momi sun yi jingun jingun. A haka Sadis ya shigo falon riƙe da tablet ɗin, ya ce da su gaba ɗaya Haidar yana son su zo su ga abin da zai kunna musu. Take hankulansa ya dawo ga Sadis. Dadi ya katse waya da yake ya ƙaraso yana tambayar Sadis me ke faruwa, me Haidar yake son su gani. Take Sadis ya kunna tablet ɗin, ya kama bidiyo na sirri da Haidar ke naɗa wanda ke makale a gaban rigarsa kamar button. A haka Haidar ya ci gaba da kutsawa, a daidai jikin wata bishiya ya ji alamun fito. Ya ja ya tsaya yana waige-waige. Can ya hangi wasu ƙartai guda biyu sun fito daga bayan wata ƙatuwar bishiya. Daga nesa suka yi masa umarni da ya ɗaga hannayensa sama. Haidar ya ɗaga hannayensa alamun saranda. Ƙartan suka ƙaraso, guda ɗaya ya caje shi don ya tabbatar da baya ɗauke da wani makami, yayin da guda ɗaya ke leƙen bayan Haidar ɗin don ya tabbatar shi kaɗai yake babu jami'an tsaro. Ya dubi Haidar ya ce, ka tabbatar kai kaɗai ne? Haidar ya jinjina kai, za ku iya tabbatar da ni ɗaya ne. Suka karɓe wayarsa kafin suka rufe mishi ido da ƙyalle. Tafiya kaɗan suka idanun Haidar suna rufe, sai ya ji alamun kamar ba mutane a wajen. Abin da kunnuwansa suka soma jiyo masa shine gurnani da kuka kamar na mutanen da ke cikin azaba. Anisa wacce ita ta soma hango shi take faɗin, Haidar, Haidar ka taimaka min, ka taimaka min za su kashe ni. Chuck Haidar ya ja ya tsaya ga idanunsa a rufe. A hankali ya furta, Anisa. Cikin sauri ya zame abin da ke rufe a idanunsa. Ya nufo Anisa da ke kwance jini na bin kafarta. Cikin tsananin mamaki yake furta, me ya same ki? Me Hisham ya aikata miki? Ina Hisham yake? Su waye waɗannan? Taho, taho zan taimaka miki. Za mu bar wajen nan. Ya ƙara shi yana ƙoƙarin ɗago ta. Sai dai bai rufe baki ba ya jiyo muryar Hisham da ke baje a cikin cakwali na laka. San bai ma yi zaton mutum ba ne a wajen. Ya zata curin ƙasa ne ko kuma wani abun.
Da ƙyar Hisham ya ɗago hannu yana faɗin, "Ɗan uwa, don Allah kar ka bar ni a nan. Za su kashe ni wallahi." Girgiza kai Haidar yake yana duban Hisham cikin rashin yarda. Wai me ke faruwa ne haka a nan? Me kake shirya ne, Hisham? Me ka aikata wa kanka? Me ka aikata muku? Riba me zaka ci a cikin duka wannan abun? Cikin murya irin ta mai kuka Hisham ke faɗin, "Ka yafe min Haidar. Ka tausaya min, ka fitar da ni a nan. Wallahi kashe ni za ta yi." Za ta kashe ka? Ita wa? Daga bayansa suka jiyo murya tana faɗin, "Ban yi alƙawarin kashe ka ba Hisham. Har sai ka bayyana duk abubuwan da kai wa Haidar da ahalinsa." Cikin wani irin yanayi Haidar ke juyowa har ya sauke idanunsa tsaba kanta. Darin, ya furta cikin tsananin mamaki yana duban Darin da ke zaune akan wheelchair. Kina raye? Haidar ya kuma faɗi yana dubanta. Darin ta saki murmushi. Ina raye Haidar, ina raye masoyina. Burin waɗannan azzaluman na ganin sun kashe ni sun rufe bakina bai cika ba. Sun yi ƙoƙarin take ni da mota don kan na isa gare ka na tona asirinsu. Sun yi nasarar take ni da mota, amma ba su yi nasarar kashe ni ba, kamar yadda suka yi nasarar kashe mana jaririnmu mai watanni 3 a ciki. Haidar, ina ɗauke da ɗanmu, kyautar soyayyarmu. Duk only abu da zan dinga gani ina tuna soyayyarmu. Waɗannan azzaluman sun kashe min shi. Don haka ni ma ne alƙawarin tatse tsinannen ɗansu da ke cikin Anisa, don su ɗin ba su cancanci zama iyaye ba. Girgiza kai Haidar yake yana dubanta da tashin hankali ƙarara a fuskarsa. Lokaci guda ya ɗaga hannayensa sama a hankali kamar mai saranda. Faɗi yake, "Ba sai kin yi haka ba Darin. Ba sai kin azabtar da su ba. Ba sai kin kashe jaririnsu ba. Ki ƙyale su su tafi. Ki ƙyale Anisa ta tafi. Tana zubar da jini." A fusace Darin ta katse shi da faɗin, "No Haidar, sun kashe mana namu jaririn. Waɗannan azzaluman biyun. Na kira ka ne ka ga fansar ɗaukar ran ɗanmu da suka yi. Sannan wannan shaiɗanin ya faɗi duk abubuwan da ya maka, wanda ya hana na sanar da kai ta hanyar amfani da Anisa ta bige ni da mota. A yau shi da bakinsa zai faɗi komai akan fuskar ka Haidar. Zai faɗi duk abin da ya maka da ahalinka." Ta miƙa hannu ta cakumo Hisham da ke cikin azaba. It's a game over for you. Fara magana ɗan iska. Ka faɗa masa yadda ka kawo ni cikin rayuwarsa ta hanyar sihiri don ka tarwatsa tsakaninsa da iyayensa. Ka fara magana. Ta ƙara shi tana tura shi gaban Haidar, inda Hisham ya zube a gaban Haidar yana nishi. Za mu iya cewa ba ɗan adam guda da ke motsi a falon Daɗi. A lokacin duƙe Hisham yake a gaban Haidar yana fidda numfashi da kyar. Ya kai kaito yana duban Darin da ke zaune akan wulciya a gefensa. A hankali yake jinjina kai yana dubanta. Wannan shine shirinki na ɗaukar fansa? Ta kuma shi Darin ta kuma yi tana huci. No, wannan ba fansa ba ne, karma ne. Haka abin da kai yake dawo maka. Ka ji ka kai ƙololuwa wajen ƙasƙanci. Ta murmusa, kaza ta kai mai wayo ne Hisham. To ina taku 10 sama da kai. Filthy bastard. Faɗa masa yanzu nan, ka faɗa masa komai, ina nufin komai. Haidar ya ci gaba da duban Hisham yana girgiza kai da idanunsa da tuna sun kuma kaɗawa. Na san ka jima da sanin cewa kai ɗin ɗan mahaifina ne. Sannan dalilin da ya sa ka shigo rayuwata kenan. Haka ne? Hisham ya jinjina masa kai yana dubansa da murmushi a fuskarsa. Haka ne Haidar. Haidar ya jinjina kai kaɗan. Amma me yasa ne? Me ne maka? Saboda ta hanyar ka ne kawai zan kutsa cikin ahalinka da kuma tarwatsa ku. Na yi rantsuwa matuƙar ina numfashi ahalinku ba za su taɓa dunƙulewa ba. Na yi rantsuwa sai na bi kowace inuwa taka har ƙarshen rayuwarka. Na yi rantsuwa sai na tarwatsa ku. Ya ci gaba da jinjina kai yana duban Haidar. Na kawo Darin cikin rayuwarka ne don na samu sauƙin tarwatsa ku. A fusace Haidar ya katse shi. Amma wannan ahalin da kake ta ƙoƙarin ka tarwatsa ya jima a tarwatse tun kafin zuwanka. Kuma ka san me? Ni na biya farashin. Na girma ina biyan wannan farashin. Ka sani? Hisham ya saurin katse shi. No Haidar, baka biya komai ba. Baka biya komai ba akan irin rayuwar da na fuskanta. Hisham ya ci gaba da hawa yana duban Haidar. Na girma cikin wulakanci da tozarci. Na girma ina kallon mahaifiyata cikin wahala. Wahalar da iyayenka suka jefa ta a ciki. Kafin ka yanke min hukunci, ina so ka saurari nawa ɓangaren labarin. Cikin huci Haidar ke dubansa. Baka da hujja aikata abin da ka aikata Hisham. Kai ɗan adam ne kamar kowa, kuma za ka iya tantance abin da yake daidai da mara kyau. Hisham ya girgiza kai. Me za ka ce ga ɗan da aka haife shi a kurkuku? Me za ka ce ga yaron da ya taso cikin ƙyama da tsangwama?
Me za ka ce ga yaron da ya taso ba tare da ya san mahaifinsa ba? Me za ka ce ga yaron da aka tura shi kurkuku saboda rashin galihu? Sannan a wannan kurkukun ya san cewa a nan aka haife shi. Mahaifinsa shi ya jefa mahaifiyarsa a wannan kurkukun da ta zamo tushensa. Sannan matarsa ita ce sila aukuwar komai. Ya ci gaba da jinjina kai na duban Haidar. Ƙwarai Haidar, a kurkuku na san cewa a nan ne aka haife ni. A nan na san labarina da asalina da aka rufe tun kafin na zo duniya.
Ta bakin Haidar ɗin ne dai, wannan duk ba shi ne hujja da zai sa kai abin da kai ba. To masu iya magana dama sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma komi nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. To, abin da yake faruwa kenan, ƙarshen tuka-tuka dai tuk, yanzu komai ya bayyana. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.